Dalar da ka ce za ka baiwa 'yan ƙwallon ƙafa, ka taimaka mana mu masu jinya.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Wata bayar Allah mai fama da rashin lafiya shekara da shekaru ta nemi wata muhimmiyar alfarma a wajen attajiri Dangote. Matar ta nemi cewa kuɗin da ya yi wa 'yan wasan ƙwallon ƙafa alkawari idan sun samu nasara ya taimaka musu su marasa lafiya da na magani. Rahotanni sun nuna cewa matar tana fama da rashin lafiyar karyewar ƙashin baya kusan shekaru 18 kenan yanzu, kuma har yanzu bata samu lafiya ba.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Baiwar Allah wacce ke jihar Gombe mai suna Uwani Muhammad, wacce ke fama da rashin lafiya na karyewar ƙashin gadon baya sama da shekaru 18 da suka wuce. Ciwon na Uwani ya biyo bayan fadowa da ta yi daga saman bene. Ta roƙi alfarma wajen hamshakin mai kuɗi na yankin Afirka gaba ɗaya, wato Alhaji Aliko Dangote, da ya kawo mata ɗauki akan wannan ciwo nata. Kamar yadda matar ta rubuta a shafinta na sada zumunta na Facebook wanda take amfani da sunan Uwani Muhammad, ta ce sako zuwa ga Alhaji Aliko Dangote, darasin da ka ce za ka ba wa 'yan ƙwallo idan sun samu nasara, a taimaka mana da kuɗin mu masu buƙatar kuɗin jinya. Kuɗin maganin da Uwani take so naira miliyan 4 ne. Yanzu kusan shekara 2 kenan da aka yi wa Uwani aiki na farko a ƙasar Morocco da wani kuɗi da 'yan uwa ma'abota amfani da shafukan sada zumunta suka haɗa mata.
Ya karye
Sauran aiki kashi na biyu ya rage, sannan kuma akwai wata roba da aka sanya mata a gadon bayanta da take zuƙe wani ruwa a cikin ƙashin bayan nata. Yanzu robar ta gama aikinta kuma tana buƙatar a cire saboda za ta iya haifar mata da matsala. Hakan ya sa ta yi roƙo a kan duk wanda yake da kusanci da Alhaji Aliko Dangote wanta ko da zai ji tausayi ya taimaka kamar yadda ya saba taimakon marasa hali.
Allah sarki, Allah sarki. Ko da bai ji ba alade ba da kasuwa. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.